Mu barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Wata fashewa ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu a jihar Oyon tarayyar Najeriya. Yayin da ɓangaren jamhuriyar Nijar aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar da ƙasar Rasha kan sha'anin da ya shafi tsaro. Jamhuriyar Benin ta karɓi magungunan ta na farko na allurar rigakafin hana kamuwa da cutar wato malaria. Yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar Kamaru aka cika shekara ɗaya da kisan da aka yi wa ɗan jaridar nan cewa da Martinez Zango. A ɓangaren da ya shafi ƙasar Tunisia kuma, wato zan iya cewa mutane 40, wato zan iya cewa baƙin haure suka mutu a cikin tekun Mediterranean.
To masu sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe sannan a taɓa alamar ƙararrawa.
Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin jihar Oyo da ke kudancin tarayyar Najeriya ta ɗaura alhakin fashewar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu kan masu haƙar ma'adanai ba kan ƙa'ida ba. A yayin da yake jawabi a wajen da lamarin ya faru, gwamnan Seyi Makinde ya ce duk da har yanzu babu bincike bayanai kan sanadiyar fashewar, amma binciken farko-farko ya nuna cewa masu haƙar ma'adanai ne suka ɓoye wani abin fashewa da suke amfani da shi a wajen wani gida a nan, wato wanda kuma al'amarin ya rutsa da shi. Kabiru Yayo Ali, wani mazauni birnin Ibadan, ya ce kawo yanzu dai lamurra sun ɗan daidaita, amma tabbas ana cikin fargaba.
Ya shafi ko'ina a cikin birnin Ibadan. A duk inda kake zaune a birnin Ibadan, dole ka ji karar wannan al'amari. A gaskiya ya firgita jama'a. Wanda ke gabas zaki je na cewa al'amarin ya faru ne a kusa da shi, wanda ke can yamma haka shi duk al'amarin yake.
Yanzu wani hali nan mutanen da suke zaune a garin Ibadan suke ciki? Ma'ana, ana ci gaba da zaman ɗarɗar ne ko kuma ayyukan yau da kullum sun ci gaba kamar yadda aka saba?
Ayyukan yau da kullum yana ci gaba da gudana a kamar yadda aka saba, amma a jiya da daddaren nan da misalin ƙarfe 8 sauran kwata ko zuwa safiyar yau ɗin nan, to wannan ne lokacin da mutane suka fada cikin firgici, wanda aka fara ba su shawarar cewa su kauce daga misali dogayen gidaje saboda tsoron faruwar wani abu da ake cewa ko girgizar ƙasa ce da sauransu. Amma jama'a suna ci gaba da harkokinsu kamar yadda suka saba a yau ɗin nan.
Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mutane 17 a garin Gram, wato Garam, da ke Zibi da ke cikin karamar hukumar Tafa a cikin jihar Neja da ke tarayyar Najeriya. A jiya Talata ne 'yan bindiga suka sace mutane 14 a kan doguwar hanyar da ta haɗa Garam ɗin da Sabon Wuse, Bwari da kuma Zubi, inda suka yi awon gaba da wasu mutane 13, kamar yadda al'ummar garin daidai suka sanar wa mahukuntan Buhari da ke cikin yankin birnin tarayyar Najeriya Abuja. Akalla shugabannin ko kuma akalla shaguna 250 ne ɗauke da kayayyakin miliyoyin nerori ibtila'in gobara ya lashe a gefen katako da ke kasuwar wato Panteka a jihar Kaduna tarayyar Najeriya. Gobarar ta afku ne a jiya da daddare, kamar yadda shugaban kasuwar Alhaji Suleiman Shehu ya shaida mana.
Wajen ƙarfe 11 da wani abu na dare kawai sai ga kira daga security mu, wai sun ga wuta a wani gefe ta tashi. Dama muna da kayayyakin kashe wuta, amma ina ba su iya kashe wutan ba da fire extinguisher din da muke da shi. Dole ta sa da muka zo muka tafi muka nemo fire brigade. Cikin ikon Allah, Allah ya sa suka tare ta, bata shiga wurare da yawa, amma dai ta yi ɓanna. Yanzu dai na riga na kafa kwamiti don su bincika su gani, amma karanci za a samu shaguna kusan 250 wanda suka ƙone. Gaskiya an yi hasarar dukiya mai yawa, kuma yawancin mutanen nan tirelolin katako suke kawowa, sai na building materials, kuma sun kakkawo kayan su kenan. Wani ma ya sauke ko sayarwa bai fara yi wannan abin ya faru. Gaskiya ba ƙaramin asara na miliyoyin nairori aka yi ba. Muna kira da gwamnati da ta tausaya wa mutanen nan, ta shigo ta taimake su. Mutanen nan wasu da yawan su an so kayan da suke yin sun siyar su samu abin da suka samu su mayar da kuɗin, wasu kuma a bankuna suka samu kuɗin su, wasu kuma suna da jarin. To kuma gashi wuta ta zo ta lashe duka, yanzu sun koma square zero.
Alhaji Suleiman Shehu kenan, shugaban kasuwar wato da gobarar ta laƙume a jihar Kaduna. Ƙasar Rasha ta sanar da ƙulla wata sabuwar yarjejeniyar soja da gwamnatin jamhuriyar Nijar, abinda zai baiwa ƙasashen guda biyu damar bunƙasa hulɗar sojan da ke tsakaninsu da kuma horar da sojojin na jamhuriyar Nijar don ganin sun zauna a cikin shirin ko ta kwana domin tunkarar dukkan wata barazana da ke iya tasowa nan gaba. Farfesa Dikko Abdulrahman na Jami'ar Zinder ya yi mana tsokaci.
To lalle shi wannan kaman sabon yanayi da wakana a cikin wannan yanki namu na Sahel, musamman a cikin Niger, muna iya cewa lalle yana da ya kawo tasiri, saboda bayan taimaka da ƙasar Mali, for example, an kai da Rasha da yaki da an kai da ta'addanci, an ga an samu sakamako. A Burkina Faso an ga an samu sakamako. A nan Niger ma an samu sakamako, babban sakamako, inda ake nuna cewa kamar muna iya ganewa, mu kanmu muna iya ganewa da cewa lallai ta'addanci ya sha baya, kuma sojin Nijar yau sun samu dama ta yaƙi da ta'addanci ba tare da an hauda musu wasu dokoki ba kamar kwanakin baya da ake yi.
Yanzu haka da muke magana da kai, sojojin Amurka na nan a cikin Nijar.
Duka ƙasashen da suka da soja nan, gwamnatin Nijar ya ce bai yarda da wannan yarjejeniyar da tsakanin su. To shi abin da za mu ganewa guda ne, ba za ta yiwuwa ba a wannan yaki na Sahel, kuma abu ne wanda bai yiwuwa, kuma muna tamaha da cewa wadda ƙasar Faransa ta huta a nan Niger, haka Amerika za ta huta a nan Niger.
Profesa Dikko Abdulrahman kenan na Jami'ar Zinder a jamhuriyar Nijar. A kwana tashi yau 17 ga watan Janairu, shekara ɗaya kenan cur da ɓacewar Martinez Zogo, wani ɗan jarida da ya shahara sanadiyar gabatar da shirin da ake gabatarwa a wani gidan rediyo da ake tattauna matsalar rashawa a ƙasar Kamaru. A yayin da aka gano gawar su ɗan jaridar kwanaki kaɗan baya bayan ɓacewarsa. Binciken da ɓangaren shari'a ya gudanar ya bayar da damar kama wasu manyan 'yan siyasa da kuma jami'an hukumar tara bayanan sirri ta ƙasa da ake zargin cewa suna da hannu a kan lamarin. Maitre Calvin Job, wato lauyan iyalan wannan ɗan jarida, ya bayyana fargaba a game da yadda wannan bincike ke gudana.
Notre principale inquiétude,
Babban abin da ya fita mana hankali, har yanzu an gaza tantance wanda ya bayar da umarnin ko aiwatar da kisan Martinez Zogo. A yanzu dai abin da muke da buƙata shine a ba mu damar sanin abin da ke ƙunshi a cikin rahoton masu bincike da kuma abin da ƙwararru ke cewa a game da nau'in ukubar da aka yi wa wannan ɗan jarida har zuwa lokacin da ya mutu. Abin da muke jin ana yayatawa shine wai an yi masa hukuba ne har sai da ya mutu. Lallai ko shakka babu an kashe wanda muke karewa, kuma waɗanda suka yi awon gaba da shi sun tabbatar da cewa lallai sun gallaza masa azaba har sai da ya mutu. Lura da waɗannan bayanai, ba abin da ya rage face doka ta yi aikinta, ma'ana a aiwatar da hukunci tun daga wanda ya yi awon gaba da wannan ɗan jarida har zuwa wanda ya yi masa ukuba da kuma aiwatar da kisa. Amma wani abu da muke buƙata shine a ba mu damar ganin rahoton masu bincike dangane da wannan lamari.
Maitre Calvin Job kenan, lauyan iyalan wannan ɗan jarida. Akalla yanci ranin ƙasar Tunisia wato 40 ne suka yi batan dabo a kan tekun Mediterranean bayan kama hanyar su ta zuwa Turai a gabar wato ruwan ƙasar ta Tunisia. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Jami'an tsaron gabar teku a Tunisia sun tabbatar da ɓacewar 'yanci ranin akan hanyarsu ta zuwa Italiya cikin makon jiya. Jami'an tsaron sun bayyana cewa tun bayan daina jin aman bakin hauren fiye da 40 ne aka shiga lalibansu sakamakon gaza isarsu Italiya kamar yadda suka nufa, amma har yanzu ba a kai ga gano su ba. Wasu faifan bidiyo sun nuna yadda jami'an tsaron gabar tekun da taimakon jiragen shelcopter ke ci gaba da shawagi kan tekun a ƙoƙarin gano inda 'yan ciranin suka shige. Yanzu haka dai Tunisia ita ta maye gurbin Libya wajen kasancewa matattara ko kuma tashar tarin 'yan ciranin da ke ƙoƙarin shiga Turai daga Afirka. Galibi 'yan ciranin Afirka da ke ƙoƙarin tserewa talauci don samun rayuwa mai inganci a Turai na amfani da gaɓar ruwan Tunisia don isa nahiyar.
Kotun fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar Senegal ta tabbatar da takarar ɗan tsohon shugaban ƙasar Abdullahi Wade, cewa da Karim Wade, a zaɓen shugabancin ƙasar da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun gobe. Sai dai wani ɗan takara, Thierno Alassane Sall, ya bayyana zargin Karim Wade da cewa bai watsi da takardarsa ta zama ɗan ƙasar Faransa ba, don haka ya haɗa biyu, wanda kuma dokokin ƙasar suka haramta. Rundunar sojin ƙasar Rwanda ta ce jami'anta sun harbe wani sojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ɗaya tare da kama wasu biyu bayan da suka ƙetara cikin ƙasar ta, wato kan iyakar Rubavu, kuma suka wato buɗe wuta kan jami'an da ke gudanar da sintiri. Kakakin rundunar sojin Rwanda, Brigadier Janar Ronald Rwivanga, ya yi ƙarin haske a game da wannan lamari.
Three soldiers of the Congolese army.
Sojoji uku na rundunar sojin Congo suka tsallako zuwa Rwanda. Biyu daga cikinsu sun miƙa wuya ga sojojinmu suka kama su, amma ɗaya daga cikinsu ya yi turjiya ya kuma buɗe wa sojojinmu wuta, su kuma suka mayar masa da martani. Abin takaici dai shine ya rasa ransa. Mun buƙaci ƙungiyar da ke ƙoƙarin tabbatar da haɗin kan ƙasashen gabashin Afirka ta bincika keta iyakar ƙasarmu da aka yi. Tawagarsu ta zo, kuma muna ci gaba da binciken waɗannan mutanen biyu don tabbatar da ƙudurinsu. Tabbas a zahiri, kamar koyaushe, sun yi iƙirarin cewa sun hauro ne ba tare da sani ba, amma muna buƙatar yin bincike don tabbatar da hakan. A halin yanzu muna gudanar da bincike, kuma za mu sanar da matsayarmu nan gaba.
Communicate our next moves.
Brigadier Janar Ronald Rwivanga kenan. Wato an baza sojoji a birnin Moroni na ƙasar Komoro bayan tashin hankalin da ya ɓarke a safiyar yau Laraba. An shaida wa ɓarkewar zanga-zangogi ne na nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar na wucin gadi da ya aina shugaban ƙasar mai barin gado Azali Assoumani a matsayin wanda ya yi nasara a kansa. Ƙungiyar ƙasashen duniya da suka zura ido a zaɓen dai sun bayyana shi a matsayin wanda kusan ɗaukacinsa ya gudana a cikin haske da 'yanci. Duk da haka, 'yan adawa da wasu ɗaiɗaikun jama'ar ƙasar sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewarsu.
To masu sauraro, anan zamu dakata. Da Allah kada manta danna mana alamar subscribe, sannan taɓa mana alamar ƙararrawa.